Fa wasu na da hannu a kashe-kashe da ake yi domin neman shugabanci, in ji ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa. Babbar magana. Muna roƙon ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abubuwan da Christopher Musa ya faɗi dangane da matsalar tsaron Najeriya da ta ci ta cinyewa. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya yi zargin cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar na da hannu a rikice-rikicen tsaro da ake fuskanta. Yana mai cewa irin waɗannan mutane na amfani da tashin hankali ne domin cimma burin siyasa. A wata hira da TRT Africa Hausa a taron diflomasiya na Antalya da ya halatta a Turkiyya, ministan ya ce abin takaici ne yadda ake ganin yawaitar hare-hare a lokuta da ake tunkarar zaɓe. Akwai waɗanda ba sa son zaman lafiya, kuma duk lokacin da zaɓe ya zo sai ka ga rikici ya ƙaru, in ji shi. Ya ƙara da cewa kashe-kashen da ake yi ba zai amfani kowa ba, yana mai gargaɗin cewa neman shugabanci bai kamata ya zama dalilin tura mutane aikata laifuka ba. Idan kana son zama shugaba, ba dole sai ka tura mutane su kashe wasu ba, ya jaddada. Ministan ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen yaƙi da masu haddasa rikici, yana mai cewa waɗannan mutane ba sa ƙaunar ƙasar, kuma akwai wasu daga waje da ke amfana da halin da ake ciki. Ya ce haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, yana mai cewa idan aka samu zaman lafiya, hakan zai buɗe ƙofar ci gaba. Musa ya tabbatar da cewa jami'an tsaro na ci gaba da aiki tuƙuru dare da rana domin tabbatar da tsaro a ƙasar, yana mai nuna fatan samun nasara da taimakon Allah. Rikicin duniya yana shafar Najeriya. Da yake magana akan tasirin halin rashin tabbas da ake fama da shi a duniya, ministan ya ce rikice-rikicen ƙasa da ƙasa na da tasiri kai tsaye ga Najeriya. Ya bayyana cewa tashin hankali a gurare kamar Isra'ila da Iran da kuma Amurka da kuma rikicin Rasha da Ukraine yana shafar tattalin arziki da tsaro a duniya baki ɗaya. A cewarsa, hauhawar farashin kayayyaki da man fetur da ake gani a yanzu na da alaƙa da waɗannan rikice-rikice. Ya ƙara da cewa halartar mutane kusan 5,000 a taron diflomasiyya na Antalya na nuna yadda ƙasashe ke damuwa da halin da duniya ke ciki. Ministan ya jaddada cewa matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta ba ita kaɗai ba ne a wannan hali, yana mai kira ga haɗin kai tsakanin al'umma da gwamnati domin shawo kan matsalolin. Idan babu zaman lafiya, ba za a samu ci gaba ba, in ji shi, yana mai cewa tattaunawa da haɗin gwiwa da sauran ƙasashe na da muhimmanci wajen neman mafita mai ɗorewa. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan magana ta ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa akan matsalar tsaro, yayin da ya zargi wasu 'yan siyasa da hannu a assasa ta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment.